Mutane bakwai sun mutu a gida ɗaya a jihar Kano a cikin daren wannan rana ta Litinin. Tun da misalin ƙarfe 12 na daren wannan rana ta Litinin, wato 15 ga watan 1 na shekarar 2024, gobara ta tashi a cikin wani gida da ke layin Malam Hassan Mai Kemis a unguwar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano, wanda ta yi sanadiyyar rayukan mutane bakwai a cikin gidan, ciki har da mai gidan da kuma matarsa tare da 'ya'yayensa. Kamar yadda kuke gani, yadda gobara ta ƙone cikin gidan kenan bayan da ta tashi a cikin wannan dare. Wanda rahotanni suka tabbatar da cewar wutar lantarki ita ce ta haddasa tashin wannan gobara a cikin gidan, inda wutar ta kama ganga-ganga, daga bisani kuma hayaƙi ya turnike waɗannan mutane da suke cikin gidan, wanda wannan ya yi dalilin rasuwarsu, kamar yadda hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar. Sai dai bayan faruwar hakan, al'ummar gari sun yi ƙoƙarin kai ɗauki cikin wannan gida, wanda aka tarar da wasu daga cikin waɗannan mutane tuni sun mutu, kuma aka ɗebe su zuwa gadon asibiti. Bayan zuwa asibiti ne kuma aka tabbatar da cewar rai ya yi halinsa dalilin tashin gobarar. Yanzu aka dai tuni aka gudanar da jana'izarsu da safiyar wannan rana ta Litinin a unguwar ta Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda kuma aka kai su makwancinsu kamar yadda idon ku yake gane muku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.